Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya tabbatar da yin ƙawancen jam'iyyu domin karɓe mulkin ƙasar a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike da jami'an tsaro 10,000 yayin da ƙungiyoyi da masu adawa da matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka a jihar Rivers ke yin zanga-zanga. 'Yan sanda a Abuja sun tabbatar da mutuwar mutane shida yayin da motoci 14 suka ƙone sakamakon ƙwacewar wata babbar mota a birnin. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta goyi baya tare da yin na'am da matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka dangane da saka dokar ta ɓaci a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 20 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 20 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya tabbatar da yin haɗakar jam'iyyu domin karɓe mulkin ƙasa daga hannun jam'iyyar APC. Atiku ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya gudana yau Alhamis a cibiyar Shehu Musa Yar'adua da ke Abuja. Taron dai an yi ne wanda aka tattara 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyu domin yin bayani dangane da matakin dokar ta ɓaci da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Da aka tambayi Atiku ko hakan na daga cikin manyan abin da za su ƙalubalanci jam'iyyar APC da shi a zaɓe mai zuwa, Atiku ya tabbatar da cewar ƙwarai kuwa yana daga ciki. Atiku ya ce za su yi ƙawance da wasu jam'iyyu domin ganin sun karɓe mulki a zaɓen shekarar 2027. A wajen taron an hango fuskar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da wasu 'yan siyasa da ke ƙalubalantar matakin da gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka da kuma yadda take tafiyar da salon mulkinta. Atiku da wasu masu ruwa da tsaki a siyasa sun yi alawadai da dokar ta ɓaci da aka sanya tare da ayyana ta a matsayin cin zarafin demokaradiyya, kuma hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta aike da jami'an tsaro 10,000 domin hana fasa bututun mai da ake samu a yankin Niger Delta. Mai magana da yawun hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati Afolabi Babawale ne ya bayyana haka, wanda ya ce an aike da dakarun su na musamman da ke hana ɓarnatar da kayan gwamnati a yankin Niger Delta. A cewarsa, an aike da jami'an tsaron da suka haɗa da soji da na hukumar kare fararen hula da ma sauran jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a yankin. An ɗauki matakin hakan ne sakamakon zanga-zanga da masu adawa da matakin da wato gwamnatin tarayya ta ɗauka, wanda har da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ke shirin yi dangane da matakin saka dokar ta ɓaci. Bayan saka dokar ta ɓacin an samu fashewar wani bututun mai a yankin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya a ranar Talata ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers bayan da rikicin siyasa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar.
Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta yi na'am da matakin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da wato mai ɗauke da sa hannun shugaban majalisar Martin Amaewhule. Majalisar ta yi zargin gwamnan jihar Siminalayi Fubara da zama kanwa uwar gami kan rikicin da ke faruwa a jihar. A cewar majalisar, kotuna daban-daban sun tabbatar da cewar gwamnan baya aiki da kundin tsarin mulki wajen yin aiki da majalisar dokokin jihar. Shugaban majalisar ya ce matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka yana da kan daidai kuma shine abin da ya dace. Haka kuma sun ce a shirye suke da yin biyayya kan matakin da aka ɗauka, sannan sun nuna ƙwarin gwiwarsu ga gwamnan riƙo na jihar wanda suke fatan zai yi aiki domin ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora. Ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,100,900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 10 na rana. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobi 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da gwamnan riƙo na jihar Rivers, Vice Admiral Ibok-Ete Ekwe, a yau, wato jiya, fadarsa da ke Abuja. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar ranar Talata sakamakon rikicin siyasa da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar. Gwamnan riƙon ya tabbatar da cewar zai yi aiki da masu ruwa da tsaki na jihar domin tabbatar da zaman lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar, mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokoki na jihar tsawon watanni 6. An dai ɗauki lokacin ana rikicin siyasa a jihar, lamarin da ya kai ga samun saɓani tsakanin gwamnan da 'yan majalisar dokokin jihar. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya musanta tashin gobara a matatar mai ta Fatakwal. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye ya fitar jiya Laraba. Kamfanin ya ce komai na tafiya daidai a matatar, babu wani abu da ya fashe ko tashin wuta a matatar. A cewar sanarwar, bidiyon da ake yaɗawa na wata 'yar matsala ce da ta taɓa faruwa a can baya, kuma tuni aka magance ta. Sanarwar ta buƙaci al'umma da su yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa, wato na samun fashewar wani abu a matatar mai ta Fatakwal da ke jihar Rivers. Rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da mutuwar mutane shida yayin da motoci 14 suka ƙone sakamakon ƙwacewar da wata babbar motar dakon siminti ta yi. Babbar motar dakon simintin dai ana zargin tana amfani da iskar gas ne. Lamarin ya faru jiya a babbar hanyar Abuja zuwa Nyanya zuwa Keffi. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Abuja Josephine Adeh ta fitar, ta ce lamarin ya faru ne bayan da direban motar ya kasa sarrafa ta, sannan ta afka kan motocin da ke tsaye saboda cunkoson ababen hawa. A cewar sa likitoci sun tabbatar a wato a cewar ta likitoci sun tabbatar da mutuwar mutane shidan bayan da aka yi gaggawar kai su asibiti. Tuni dai aka yi gaggawar kashe wutar da ta ƙone motoci 16, wato 14, tare da jikkatar wasu mutane. Rundunar 'yan sandan ta miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Baki ɗaya labaran ranar kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya. Sai an ku.